Muna kira da babban murya ga hukumomin Najeriya su gaggauta ɗaukan mataki akan wannan mutumin wanda aka ce fasto ne kuma a jihar Gombe, wanda ya kalamai na ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu wannan bawan Allah bai cancanta a ce daga lokacin da ya wannan kalaman hukumomi sun kama shi, a hukunta shi a gaban kowa, a hukunta shi a gaban kowa, yadda hakan zai faranta rai da kuma sanyaya irin zafin da muke ji a cikin zuciyarmu na kalaman da wannan mutumin ya faɗi? Bai kamata a ce hukumomi su gaggauta ɗaukan mataki akan wannan mutumin ba? Yanzu kwanakin baya, lokacin da ake yaƙi tsakanin Isra'ila da Amurka, wasu daga cikin wato hukumomi, idan mutum ya fito ya dinga suka Amurka ko Isra'ila, sai ga an zo an kama shi, an je an tafi da shi. Yanzu wannan abun ba irinsa ba ne ya fi cancanta hukumomi su gaggauta ɗaukan mataki akan duk wanda zai aikata wannan abun domin wanzuwar zaman lafiya da ci gaba a cikin al'umma? Yanzu idan ana ƙyale irin waɗannan mutanen suna irin wannan kalaman, kuna ganin cewa za a ci gaba da samun zaman lafiya a cikin al'umma? Lalle tabbas kowa ya riga ya sani, in dai aka taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to dukkanin zukatan musulmai gaba ɗaya suna raurawa, suna girgiza, za su iya aikata komai akan wannan. To me ya kamata idan ana son a saisaita wannan abin? To tabbas hukumomi su tashi tsaye su ɗauki hukunci akan wannan mutumin da ya aikata waɗannan maganganu. Ba za ma mu iya furta abubuwan da ya faɗi ba, kuma ba za mu iya saka ma bidiyonsa ba, saboda abubuwan da yake faɗi sun yi muni. Don haka muna kira ga hukumomin Najeriya su tabbatar da cewa cikin gaggawa an kama wannan mutumin kuma an hukunta shi, kuma al'ummar musulmi su san cewa an hukunta shi, matuƙar ana son zaman lafiya da jituwa wato ta ci gaba da wanzuwa kamar yadda ta saba. Musamman arewacin Najeriya, a wasu guraren za ku ga cewa ana ci gaba da zaman lafiya tsakanin musulmai da kiristoci a wasu gurare mabambanta da yawa arewacin Najeriya. Amma matuƙar hukumomi suna bari irin waɗannan mutanen suna fitowa suna irin wannan maganganun waɗanda suke tunzura zukatanmu kuma suke tunzura mu, to fa abubuwan da ake tunani wanda ma ba a tunani zai iya faruwa. Da haka muna ƙara kira ga hukumomin Najeriya da su tashi tsaye tsayin daka su ɗauki hukunci akan wannan kuma cikin gaggawa, kuma sannan al'ummar musulmai su san irin hukuncin da aka ɗauka. Ku sani mu fa al'ummar musulmai ba mu da tamkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka taɓa mu, za mu ƙyale ka. Idan ka taɓa duk wanda ka taɓa a cikin mu, zai iya ƙyale ka. Amma matuƙar ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa ka zo red line, ka zo wani guri wanda yake daga gurin fa babu magana kuma a ɗaga maka ƙafa. Don haka muna kira ga hukumomi, muna girmama doka, muna kiyaye dokoki, muna kira ga hukumomi, ɗaukar hukunci a hannun su yake ba a hannunmu ba, su gaggauta ɗaukar hukunci akan wannan wanda ya aikata wannan abin kafin al'ummar musulmai su wato su yi yunƙurin ɗauka da kansu. A koyaushe fatanmu shine Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya a tsakanin al'ummar da suke rayuwa a Najeriya. Amma matuƙar aka ci gaba da irin wannan, to fa zaman lafiyan da muke so fa ba zai samu ba. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa hukumomi su ji wannan saƙon namu. Dan Allah, duk wanda ya ji wannan saƙon, muna roƙon sa ya share ɗinsa ko ma samu ya ji kan wato kunnuwan hukumomi yadda za su ɗauki hukunci akan wannan mutumin. Muna kuma fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka musulunci. Kamar yadda ku sani, muna ƙara jaddadawa, ba mu da tamkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka taɓa shi, to kamar rayukan mu ka taɓa, kamar rayukan mu ka taɓa. Don haka idan kuna son zaman lafiya da mu a koyaushe, to kasance cewa ba kwa taɓa ƙimar manzanmu, masoyinmu. Wannan shine fakat. Allah kyauta. Muna fatan duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya yi sharing, ko da za mu dace ya je wajen hukumomi domin su gaggauta ɗaukar mataki akan wannan mutumin. Salamu alaikum.